أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa karatunmu na 10 daga cikin karance-karancenmu na mu koyi ilimin ƙira'at, wanda wannan sashi ne na bayani akan ƙira'atu saba, wanda insha Allah za mu ci gaba inda muka ɗora. Mun faro tun daga farko, yanzu muna cikin hizib na 5. Mun kammala suratul baqara jiya, yanzu kuma insha Allah za mu fara daga suratu Ali Imran. Na manta mun kammala suratul baqara amma ban canza, na rubuta babu farshil huruf suratul baqara, suratu Ali Imran ya kamata ya kasance. Insha Allah za mu fara daga farkon suratul baqara, kawai suratu Ali Imran kamar yadda na bayyana ɗazu. Kuma insha Allahu kamar yadda aka sani, wannan karatu muna ɗaukar kalmomi ne na ƙur'ani wanda riwayoyi suka yi saɓani wurin karanta su. Wannan na karantawa kaza, wannan na karantawa kaza. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin mu yi bayanin su gwargwadon fahimta, tare da nunawa idan lokaci ya bayar, mu nuna ƙur'ani ga yadda suke rubuce cikin ƙur'ani ta yadda mutum zai san yadda zai karanta su insha Allah. Suratu Ali Imrana akwai bambance-bambance da yawa na ƙira'at a cikinta. Kalmar da za mu fara cikinta ita ce kalmar taura. Taura. Kalmar at-taura. Kalmar Taurata riwayoyi suna da bambanci uku a gare ta. Bambanci uku. Na farko, at-taura. At-taura. Na farko akwai masu yin fatha. Fatha. Idan an ce at-taura ayi fatha, ana nufin ra'un ɗin nan sai a yi mata fatha khalisa. Taurata, at-taura, at-taura, fatha. Sai masu yin imala sai su ce at-tauri, at-tauri. Wa anzalna menene, inna anzalna at-taurita fiha hudan wa nur, taurita fiha hudan wa nur. Akwai masu baina baina at-taqlil kamar warshu, at-tawrah, tawrah, baina al-fathi wal imala, at-tawrah. To bari mu fara da masu imala. Su suke yin imala. Idan an ce Taurata, duk inda Taurata ta zo cikin Ƙur'ani hukuncin ta guda, duk inda ta zo. In dai riwaya tana imalar Taurata, to duk inda Taurata take za ta yi imala. Idan kuma tana taƙalili na taura, duk inda Taurata ta zo cikin Ƙur'ani za a yi taƙalili. Idan kuma tana fatha, duk inda Taurata ta zo za a yi fatha. Idan fuska biyu ga riwaya ga Taurata, ko fatha ko imala, ko kuma ko fatha ko taƙalili, to duk inda suke mutum yana da zaɓi biyu, ko ka yi fatha ko ka yi imala, ko ka yi fatha ko ka yi taƙalili. Yanzu ga masu yin fatha ƙaulan wahidan. Su a bari mu fara da masu imala. Masu imalar Taurata, at-taurata.
Masu imala su ne wanda Imamu Shatibi ya ce wa ijja'uka taurata ma rudda husnuhu, ma rudda husnuhu. Ga sunan guda uku. Ma ramzi ne na Ibnu Zakwan, sai mu ce Ibnu Zakwan yana imalat taurata duk inda ta zo cikin Ƙur'ani. Sai ce at-tauri, anzalna ilayka at-taurita. Rudda Kisa'i, husnuhu Abu Amr, Abu Amr, Abu Amr. Duk inda taurata ta zo Abu Amr yana imala, yana imala. Rudda Kisa'i duk inda taurata ta zo cikin Ƙur'ani. Wannan su ne masu imala kai tsaye. Ga masu taƙalili. Warshu, bari mu canza tawada. Warsh taqlili baina al-fath wal imala. Taurata, taurata mafi yawa suna sa alamar taqlili kamar wani ɗan zero haka, ba irin wannan ba. Taurata, at-taurata. Yawwa. وأنزل التوراة والإنجيل، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. توراة، توراة. نعم. سي حمزة، حمزة Taurata. Hamza an san yana imala dama, da Kisa'i da Hamza su ne masu imala. Shi yasa farkon babul fath wal imala abinda Imam Shatibi ya ce wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'dahu amala dhawatil ya'i. Don haka ana cewa imala, ana cewa al-ijja. Shi yasa nan Imam Shatibi ya buɗe suratu Ali Imran da cewa wa ijja'uka taurata, kai ijja'i yana nufin kai imala. Ko suratu Yunus abinda Imam Shatibi ya ce kenan, wa ibja'u ra kullil fawatihi dhikruhu himan ghayra habs. Abin ya dan tsaya ne. Kamar yadda Imam Shatibi ya buɗe suratu Ali Imran da cewa wa ibja'uka taurata, kamar yadda muka ce ibja' ana nufin imala, ko a ce imala amil, ko a ce ibja'i, duk ma'anarsu ɗaya, ana nufin dai kai imala. Shi yasa ya ce wa ibja'uka taurata ma rudda husnuhu, ko wa ibja'uka taurata ma rudda husnuhu. Suratu Yunus shi ma ya buɗe da cewa ibja'u, wa ibja'u ra kullil fawatihi dhikruhu himan ghayra habsin tawa ya suhbatin wila wa kam suhbatin ya kafa wal khulfu yasirun. Ce wa kam suhbatin ya kafa wal khulfu yasirun wa hasib ridan hulwan wa tahtu janan hala. To ija imala, imala, imala. Yawwa. Don haka Hamza da shi da Warshu suna taƙalilin taurata duk inda ta zo cikin Ƙur'ani. Sai Qalun. Qalun yana taƙalili, amma bi khulfihi, bi khulfihi, bi khulfin. Yana da fuska biyu, fuska biyu yake da shi, ko ya yi taƙalili tare da su Hamza da Warshu, ko ya fatha tare da waɗannan da za mu ambata. Su kuma waɗannan suna fatha taurata kamar yadda mun san muna karantawa da Hafsu. Taurata, Mun yi Warshu da Qalun, za mu shigo idan ana neman masu taqlili, Qalun zai shigo. Sai Ibnu Kathirin, Taurata da fatha ko? Sewa Abu Amr already yana nan. Sai Hisham, saboda Ibnu Zakwan ya tsallake, ga Ibnu Zakwan na. Sai Asim, malamin su Hafsu, da Shu'ba da Hafsu suna cewa Taurata duk inda sun ka zo. Shikenan. Hamza yana nan, Kisa'i yana nan. Don haka ga table ɗinsu, haka suke. Haka suke. Imamu Shatibi ya ce wa idja'uka Taurata ma rudda husnuhu, ma Ibnu Zakwan, rudda Kisa'i, husnuhu Abu Amr. Bari mu ga wannan ƙur'anin Hamza ne. Mun ce yana cikin masu taƙalili ko? Wa idja'uka Taurata ma rudda husnuhu. Kun gani? Taurata, Taurata, taqlil. To duk inda Taurata ta zo, Hamza yana taƙalilinta da shi da Warshu. Qalun shi ma bi khulfihi. Bari mu ga alamar da aka rubuta ga ƙur'anin Qalun. Inna hadha lahuwal qasasul haqq. Ba a sa wata alama ba saboda fatha ita ce muqaddam. Ga ta nan za ka sa fatha Taurata, amma nan sun ce Qalun wajhani, fathur ra'i ka Hafsin. Za ka yi fathar ra'un Taurata ka Hafsin, kama Hafsu, kama yadda Hafsu yake karanta. Wa huwa al-muqaddam, shine ake gabatarwa wurin karatu. Wato an fi so ka fara ka karanta da fatha. Taqlilu wato Qalun yana da fatha, yana da taqlili. Sai saura suna fatha kamar yadda mun ka gani ga Qur'anin Qalun. To haka dai suke. Idan kana karatu da ƙira'a Ibnu Zakwan ko ƙira'a Abu Amr ko Kisa'i, to duk inda kaga kalmar Taurata za ka yi imala. Idan kana karatu da riwayar Warshu ko ƙira'a Hamza ko riwayar Qalun bi khulfin, yana da fuska biyu, ko fatha ko taqlili. To kana da damar da za ka yi taqlili ga Taurata duk inda ta zo. Idan kana karatu da riwayar Qalun ɗayan fuskar shi da Ibnu Kathir da Hisham da Asim, su kuma za ka yi fatha kai tsaye ga waɗannan su uku. Wannan shi kuma bi khulfihi yana da fuska biyu. Allah ya mana jagora. Wa idh ja'uka at-taurata ma rudda husnuhu wa qullila fi jawdin, ay taqlili ga fi jawdin, fi Hamza, jawdin Warshu, wa bil khulfi ballala. Shi kuma Qalun yana khulfi, yana fuska biyu. Ta mun gama da ita. Qul lil ladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna. Waɗannan ayoyi guda biyu, waɗannan kalmomi guda biyu, riwayoyi suna da sun saba kala biyu a wurin karanta su. Akwai masu karantawa da ya'un, sai su ce sayughlabuna, qul lil ladhina kafaru sayughlabuna wa yuhsharuna, wa yuhsharuna ila jahannam. Akwai masu sa ta'un, sai su ce satughlabuna wa tuhsharuna.
Ila jahannam. Waɗannan su ne. Ko dai riwaya ta ce satughlabuna ko sayughlabuna. Shine Ibn al-Jazari yake cewa sayughlabuna yuhsharuna rudfata, ko sayughlabuna yuhsharuna rudfata. To muna magana akan qira'atu saba, ba ashara ba. Okay, saba. To su ake karanta sayughlabuna. Hamza sai Kisa'i fi ridan, ko tunda Imamu Shatibi ya ce wa fi yughlabuna al-ghaibu ma'a yuhsharuna fi ridan, ko wa fi tughlabuna al-ghaibu ma'a tuhsharuna fi ridan. A karanta yughlabuna da tuhsharuna da ghaiba. Dama akwai ghaiba, akwai khitabi. Eh, an ce ghaibi a sa ta ya'un, sayughlabuna. Khitabi shi kuma satughlabuna, ku waɗanda ake magana da ku, ka gaya musu sayughlabuna wa yuhsharuna, satughlabuna wa tuhsharuna. So ake karanta satughlabuna wa tuhsharuna, ga su kamar haka. Nafi'u satughlabuna wa tuhsharuna, Ibnu Kathirin satughlabuna wa tuhsharuna, Abu Amr satughlabuna wa tuhsharuna, Ibnu Amirin satughlabuna wa tuhsharuna, Asim satughlabuna wa tuhsharuna, qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna. Duk waɗanda suke karatu da waɗannan ƙira'o'i, ƙira'a Hamza ko ƙira'a Kisa'i, sayughlabuna wa yuhsharuna. Waɗannan kuma Nafi, Ibn Kathir, Abu Amr, Ibn Amir, Asim, satughlabuna wa tuhsharuna. An gane haka suke. Da haka bari mu buga misali ɗaya nan, mu buga misali ɗaya nan, shikenan. Wannan ƙur'anin Hamza ne, yana cikin masu cewa sayughlabuna wa yuhsharuna. Yanzu za mu duba mu gani ya aka rubuta shi. Gashi nan, sayughlabuna wa yuhsharuna, sayughlabuna wa yuhsharuna da ya'u. Sauran satughlabuna. Bari mu buga misali da Qalun, sai mu jefi tsuntsu biyu da duci guda, sai mu nuna taraunahum wanda za mu zo ga bayanin shi nan gaba kaɗan. Taraunahum mithlaihim ra'ayal ayn. Gashi nan, satughlabuna tu satughlabuna wa tuhsharuna wa ukhra kafiratun tarawnahum. Za mu zo gare shi. Kun ga ta'un ko? Yanzu shine za mu yi bayanin shi, tarawnahum mithlaihim. Shi yasa na ce bari in nuna muku shi kai tsaye. Idan mun yi bayanin shi kawai ba sai mun gaba gaba. Shine ya ce fi ridwan wa tarawna al-ghaib khussa wa khullila satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم، وأخرى كافرة يرونهم يرونهم. Kai, bari mu rubuta shi. Yarawnahum. Akwai masu cewa tarawnahum kamar yadda kuka gani ga ƙur'anin Qalun. Akwai masu cewa yarawnahum kamar yadda kuke gani ga ƙur'anin Hafs da sauransu. Da haka idan mutum yana karatu da riwayar Qalun ko Warshu, zai karanta tarawnahu. Idan yana karatu ga sauran riwayoyi, yarawnahu. Shine kawai bambancinsu.
Wata raunar ghaibu khussa wa hullila, a karanta tarawna da ghaibu su ne ƙura'u saɓa ma a da nafi'an ko? Mun san ramzi na kha'un yana nuni akan duk ƙura'u saɓa ya an cire Nafi'u. Ibnu Kathir yarawnahum mithlaihim, Nafi'u tarawnahum mithlaihim, Ibnu Kathir yarawnahum mithlaihim, Abu Amr yarawnahum mithlaihim, Ibnu Amirin yarawnahum mithlaihim, Asim yarawnahum mithlaihim, Hamza yarawnahum mithlaihim, Kisa'i yarawnahum mithlaihim ra'yal ayn. Haka suke. Don haka ko tarawnahum mithlaihim ga Nafi'u ko yarawnahum mithlaihim ga saura. Mun riga mun nuna muku yarawnahum ga Qur'anin Qalun, kun gan shi da ta'u. Sai kalmar Ridwan, Ridwan. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، ورضوان من الله وأزواج مطهرة ورضوان، رضوان، رضوان، رضوان. To, kalmar Ridwan tana da fuskoki biyu. Wannan Shu'uba yana karantawa da dhamma ya ce Rudwan duk inda ta zo. Sai sauran ƙurra suna karantawa Ridwan duk inda ta zo. Sai dai Shu'uba akwai wata Ridwan guda da ya saba, yana karanta ta kamar kowa. Ga ta nan Ridwan, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, ridwanahu subul salam, subul salam cikin Suratul Ma'ida. Don haka waɗannan Ridwan ɗin, wannan duk Ridwan ɗin da ta zo cikin Ƙur'ani in dai ba wannan ba ce, Shu'ba yana karanta ta ru da dhamma, Ridwan. Wannan kuma duk inda sun ka zo sauran ƙurra Nafi'u Ridwan, Ibn Kathirin Ridwan, Abu Amr Ridwan, duk inda sun ka zo Ibn Amirin Ridwan, Hafsu Ridwan, Hamza Ridwan, Kisa'i Ridwan. Amma ridwanahu jami'ul qurra, duk kowa da kowa, kowa ridwanahu har Shu'ba. Da haka sai a kiyaye duk Ridwan. Wa ridwanu min Allah akbar, dhalika huwa al-fawz al-azim. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa fadlin ko wa ridwanin, wa ridwana, ridwanin, ko dai ya Ridwan ta zo Shu'ba da dhamma ru. Bari mu buga misali da guda ɗaya kawai, guda biyu. Za mu buga misali da wannan ɗaya, sai mu je da Shu'ba, Ƙur'anin Shu'ba, mu ga ridwanahu subul salami yadda take, sai mu zo mu yi bayani. Lan tanalu birra gata gashi wa azwajun mutahharatun wa rudwanun min Allah, wa rudwanun, duk inda Rudwan ta zo ga riwayar Shu'ba, wannan Qur'anin Shu'ba ne. Bari mu je Suratul Ma'ida.
Sai mu nuna cikin Ma'ida, mu nuna Ridwan guda biyu. Dama ya ce wa ridwanu nidmum ghayra thanil uqudi, wa ridwanu nidmum ghayra thanil uqudi. Kayi damma ga Ridwan duk inda ta zo, ghayra thanil uqudi, banda Ridwan na biyu na cikin uqud. Ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqudi, suratul Ma'ida kenan. Kenan Ridwan akwai na farko, akwai na biyu. To kayi Ridwan ga na farko, amma na biyu kayi Ridwan kamar saura. Nan wannan shafin akwai kalmar Ridwan ciki. Ta mu duba. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa rudwana, wa rudwana. Kun gani? Shine na farko na cikin suratul uqud. Ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud, Ma'ida kenan. Shine ya ce wa ridwanu nidmum ghayra thanil uqudi. Kai dhamma ga Ridwan ghayra thanil uqudi, banda na biyu na cikin suratul uqud, Ma'ida. To ga na farko nan, kun ga Ridwan yayi dhamma ko? Sai ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu. Wannan na kasan da mun ce kowa yana karantawa ridwanahu, ga ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, ridwanahu subulas salam. Yawwa, don haka sai a kiyaye. Ga Shu'ba, ridwanahu subulas salami yana karanta shi kamar kowa. Sauran Ridwan na cikin Qur'ani yana karantawa da dhamma, su suna karantawa da fatha, wai da kasra. Ridwan, shi kuma Rudwan. Wallahu a'lam. Sai شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Inna dina, ga wani, inna dina inda Allah islam. Inna dina, inna dina inda Allah islam. Riwayoyi sun kasu kashi biyu wurin karanta ta. Akwai riwayoyin da suke karantawa anna dina inda Allah islam, anna dina. Akwai riwayoyin da suke karantawa inna dina, anna dina inda Allah islam, inna dina inda Allah islam. Su ake karantawa anna dina. Riwaya ɗaya ce, ƙira'a ɗaya, riwayoyi biyu. Ƙira'a Kisa'i, anna dina inda Allah islam. Saura Nafi'u, inna dina inda Allah islam. Ibn Kathir, inna dina inda Allah islam. Abu Amr, inna dina inda Allah islam. Ibn Amir, inna dina inda Allah islam. Asim, malamin su Hafsu ko, inna dina inda Allah islam. Hamza, inna dina inda Allah islam. Haka suke. Ƙur'anin mu na Kisa'i bai kusa. Don haka in dai an duba ƙur'anin Kisa'i za a gan shi anna dina inda Allah islam, sauran kuma inna dina inda Allah islam. Shikenan. Duk ƙur'anin da zaka duba in dai ba na Kisa'i ba ne, zaka ga inna dina an ka rubuta, sauran kuma anna dina. Mun gama da shi. Sai wani bambanci kuma, muna shafi na 3 cikin suratu Ali Imran ko? Yanzu sai innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri haqqin wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri haqqin. Haka ne mana. Sai mi Daga ba shine ya ce inna ad-dina bil fath rufila ba, wa fi yaqtuluna ath-thani qala yuqatiluna, wa kirani wa fi yaqtuluna ath-thani qala yuqatiluna ko wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin bighairi haqqin. Rubutun bai yi min ba, ya mace. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist. Sai na biyu, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. To waɗannan su ne bambance-bambance guda biyu. Za mu gansu duka ɗaya, bambancin kawai na wasali ne. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin. Hamza yana cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yuqatiluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa fi yaqtuluna ath-thani qala yuqatiluna, ba wannan ba. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin, sai ya ce wa yuqatiluna. Kai maka ta ɗan yi nisa, mu ƙari da ita. Sai ya ce wa yuqatiluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Sai ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist. Wato ko a ce wa yaqtuluna guda biyu, ko a ce wa yaqtuluna wa yuqatiluna, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin wa yuqatiluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Wannan Hamza shi kadai ka karanta haka. Hamza. Saura wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist. Nafi'u wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Ibn Kathir wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Abu Amr wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Asim wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Kisa'i wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Haka suke. Hamza wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yuqatiluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Shi kuma su kuma saura wa yaqtuluna. Kun gani? Ku duba da kyau. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yuqatiluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Wannan Qur'anin Hamza ne. Wa yuqatiluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Don haka idan mutum yana karatu da ƙira'a Hamza, riwaya Khalaf ko Khallad, zai karanta wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yuqatiluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Sauran qurra, baqiyatul qurra, za su karanta wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas. Su ne dai bambanci guda biyu.
Allah ya sa mun fahimta haka abubuwan suke, sai a ƙoƙari a kiyaye kuma a haddace. Daga waya qutuluna nabiyina bighairi haqqin, sai kalma ta gaba wacce za mu ɗauka shine Imamu Shafi'i ya ce wa fi yaqtuluna athani qala yuqatiluna Hamzatu wa huwa al-habru sada muqattala. Sai almait yukhrijul hayya min almayyiti wa yukhrijul mayyita min alhayy, ko yukhrijul hayya min almayyiti wa yukhrijul mayyita min alhayy, haka suke. To akwai almayyit, akwai mait, mait, akwai almayyit, akwai maitin ko mayyitin, akwai maitan. Akwai mayyitan ko? Akwai almaitatu, almaitatu. Waɗannan ƙurra'u sun yi saɓani wurin karanta su, kamar saɓani kala biyu. Bari mu ɗauko su. Mun ka ce almait, mayyit ko sai maitin, mayyitin ko sai maitan ko sai almaitatu. To, saɓanin saɓani ne na shadda da kuma ɗaurewa, shadda da ɗaurewa. Akwai wasu riwayoyi waɗanda suke karanta maitin haka, yukhrijul hayya min al-maiti amman menene, wa man yukhrijul hayya min al-maiti wa yukhrijul maita min al-hayy. Al-mait duk inda sun ka zo, al-mait, mayyit, يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون كو تخرجون. Ga sunan baladin mayyitin, akwai masu karanta baladin maitin, akwai awaman kana maitan, akwai masu karanta awaman kana maitan, akwai masu karanta awaman kana mayyitan. Za mu zo gare su. Wa ayatul lahumul ardul maitatu, maitatu, akwai masu karanta haka. Nan kuma ɗayan ɓangare akwai masu cewa yukhrijul hayya minal mayyiti ko ila baladin suqnahu li baladin mayyitin ko ila baladin mayyitin. Al Imran, a Arab da Fatir ko baladin mayyitin ko ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan aw man kana mayyitan wa ayatul lahum al-ardul mayyitatu mayyitatu ahyaynaha. To waɗannan su ne bambance-bambance. Ga sunan ga kishiyoyinsu, waɗannan ga kishiyoyinsu. Duk waɗanda ba su karantawa haka to suna karantawa haka, duk waɗanda ba su karantawa haka suna karantawa haka. To yanzu so ake karantawa nan. Imamu Shatibi ya ce wa fi baladin maitin ma'al maiti khaffafu safa na faru. Da baladin maitin da almaitat, almayitu, almayitatu, almayiti da sauransu ga sunan, da wannan kalar da wannan masu karanta su daidai suke. Safa na faru, safa na faru ga sunan. Na farko Ibn Kathir yukhrijul hayya min al-maiti Duk inda maiti, almaiti, duk inda almaiti ta zo, Ibn Kathir zai karanta da almaiti, biyan shadda. Sai Abu Amru shi ma, sai Ibn Amir shi ma, sai Shu'uba, shi ne swafa ɗin da aka ci, swafa na farin ko na fara Shu'uba. Sai maitan, awa man kana maitan, shine wa maitan ladal an'ami wal hujurati. Maitan da a cikin suratul an'ami, awa man kana maitan fa ahyaynahu, da wal hujurati, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, shi kuma Nafi'u, duk wanda ba Nafi'u ba, tunda nan maitan an ka ce. Wa maitan ladal an'ami wal hujurati khudh wa ma lam yamut al kulli ja'a musaqqala. Ga sunan su kuma, duk wanda ba Nafi'u ba. Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, Asim, Hamza, Kisa'i. Duk waɗannan idan sun zo za su ce awan kana maitan, ba za su ce mayyitan ba. Da kuma wa ayatul lahumul ardul mayyitatu, za su ce wa ayatul lahumul ardul maitatu, almaitatu da maitan. Ga sunan duk ƙurra'u saba in an cire Nafi'u. Don haka idan mun zo nan Nafi'u za mu sa. Su kuma waɗannan da can sama an ce safa na faran ko? To su wane ne ba safa na faran ba? Na farkon su Nafi'u, almaiti, mayyiti da mayyitin, sai Hafsu, Hamza, Kisa'i, sai aw man kana mayyitan da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan, shi kuma Nafi'u. Wa ayatul lahumul ardul mayyitatu, shi ma Nafi'u. Bari mu nuna nan Nafi'un nan. Bari mu je hujurati, ba mu cika zuwa can ƙasa ƙasa ba. Gani? Ga yanan ku duba shi na biyun ƙarshe, mayyitan ɗin nan. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan, mayyitan. To, bari mu zo Yasin. Wa ayatul lahumul ardul mayyitatu ko? Ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Wa ayatul lahumul ardul mayyitatu, al mayyitatu, mayyitatu ko? To, kun ga Nafi'u, ga yanan da na ɗaya da na biyu, haka kuma almayyiti da mayyitan, mayyitin, baladin mayyitin. Bari mu je Fatir. Kun gani? Ila baladin mayyitin, mayyitin, kamar yadda muka sa Hafsu yana karantawa, ga yanan mayyitin. To bari mu je Rum. Rum. Can ma akwai almait mai alif da lamun, ga yanan na farkon nan. Yukhrijul hayya, ina yake? Min almayyiti wa yukhrijul mayyita almayyita. To kun gan su nan. To bari mu buga misali da Qur'anin Shu'ba. Shi kuma za ku ga an sa maiti, tunda Shu'ba yana cikin su, yana cikin masu cewa Haka nan bari mu koma Rum ɗin. Kun gani? Yukhrijul hayya min al-maiti, maiti, maiti, wa yukhrijul maita. To ga suna da wannan maiti da maitin. Bari mu je suqnahu libaladin maitin. Bari mu je Fatir. Wama yastawi al-bahran, bahran. Mun gani? Fasuqnahu ila baladin maitin, maitin. To haka suke, ko dai almaiti ko almayiti, ko baladin maitin ko baladin mayyitin, ko maitan ko mayyitan, ko almaitatu ko almayyitatu. Ga masu cewa haka, gashi na shine table ɗinsu. Sai a ƙoƙari a haddace, suna ɗan da shiga juna. Wa fi baladin maitin ma'al maiti khaffafu safa na faran wal maitatul khiffu khuwila wa maitan ladal an'ami wal hujurati khudh wa ma lam yamut lil kulli jaa muthaqqala. Haka suke. Sai a rubuta? Yawwa. Abin da yasa an ka kun ga Imam Shatibi ya kawo mana su haɗe. Yanzu duk wanda iya wannan, duk wata maiti da a cikin Ƙur'ani ko mayyiti ko menene dai, to ya gama da su, ka haddace. Da ka iya waɗannan, duk inda ka gansu ka san wance da wance, nan da nan Nafi'u, can da can duk wanda ba kaza ba. Haka dai, to haka suke. Sai wallahu a'lamu bima wada'at. Bima wada'at. Wallahu a'lamu bima wada'at. وليس الذكر كالأنثى. Waɗannan kalmomi guda biyu, riwayoyi suna da saɓani guda biyu gare su. Akwai masu karanta wallahu a'lamu bima wada'tu wa laysa dhakaru kal untha. Akwai masu karanta wallahu a'lamu bima wada'at, wada'at. Na an ce wada'tu, na an ce wada'at. Wallahu a'lamu bima wada'at, bima wada'at, bima wada'at. Nan kuma an ce wada'tu. To ga suna. Masu cewa wada'at su ne suka fi yawa. Su ne masu cewa wada'tu, su ne Ibnu Amir, sai Shu'ba. Duk wanda ba su ba, wallahu a'lamu bima wada'at, kamar yadda muka san muna karantawa da Hafsu. Ibnu Kathirin, Ibnu Kathirin wallahu a'lamu bima wada'at, bima wada'at. Abu Amr bima wada'at. Hafsu bima wada'at. Hamza bima wada'at. Kisa'i bima wada'at. Haka suke. Yace wada'tu wa dammu sakinan sahha kuffala. Wa sakkanu wada'tu, wa sakkanu wada'tu. Sun ɗaure wada'tu ga yadda yake. Wada'tu sun kai iskani, sun ka ɗaure. Wa dammu sakinan, Sun kai mai ɗauri shine sakin ga ta'un. Sahha kuffala, sahha Shu'ba kuffala Ibnu Amir kafin. Yanzu bari mu buga misali da Ƙur'anin Shu'ba. Wallahu a'lamu bima wada'tu وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. والله أعلم بما وضعت. وضعت kun gani? Wallahu a'lamu bima wada'tu walaysa dhakaru kal untha. Za mu zo wurin Zakariya, shi ma za mu buga misali ga tana ga kaffalaha shi ma. To muhallu shahid dai, wallahu a'lamu bima wada'tu, bima wada'tu. An gan shi ko? To duk wanda ba shi ba, duk wanda ba Shu'ba da Ibn Amir ba, yana cewa wallahu a'lamu bima wada'at, wada'at ba wada'tu ba. Wallahu a'lamu bima wada'at ga yana. Wallahu a'lamu bima wada'at, wada'at, wada'at ba wada'tu ba. Ga yana. To haka suke. An gane? To, masha Allah. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. وكفلها، وكفلها زكريا، وكفلها زكريا. Wannan kaffalaha ɗin, riwayoyi sun yi saɓani kala biyu. Akwai masu cewa wa kaffalaha, kaffalaha, wa kaffalaha. Akwai masu cewa wa kafalaha, wa kafalaha. Duka babu shadda. Wa kaffalaha, wa kafalaha. So ake cewa wa kaffalaha. Ga suna mutanen Kufa. Shine ya ce wa kaffalaha al-Kufi thaqilan. Wa kaffalaha al-Kufi, Asimu, Hamza, Kisa'i. Su ne ke karanta wa kaffalaha. Duk wanda ba su ba, shi kuma yana karantawa wa kafalaha, wa kafalaha, Nafi'u wa kafalaha, Ibnu Kathirin wa kafalaha, Abu Amr wa kafalaha, Ibnu Amir wa kafalaha. Duka waɗannan wa kafalaha, su kuma waɗannan wa kaffalaha. An gane? Bambanci biyu ne, ko wa kaffalaha ko wa kafalaha. Waɗannan suke karanta, duk wanda yake karatu da ƙira'ar Asim, wa kaffalaha zai ci. Shi yasa in muna karatu da riwaya Hafsu za mu ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha, kaffalaha. Amma idan kana karatu da riwayar Warshu ko Qalun ko Bazzi ko Qumbul da sauran waɗannan, za ka karanta فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها، كفلها. Haka za ka karanta. Za mu zo mu nuna su, insha Allah. Zakariya, Zakariya. Wannan ita ma Zakariya ta zo da yawa cikin Ƙur'ani.
Wa kaffalaha Zakariya, kullama dakhala alaiha Zakariya, hunalika da'a Zakariya, ya Zakariya, wa Zakariya, duk ga sunan. To duk inda ta zo akwai waɗanda suna da bambanci biyu. Akwai waɗanda suna karantawa kaffalaha Zakariya, Zakariya kawai babu hamza. Akwai masu karantawa Zakariya za su yi madda haka, maddul wajib, Zakariya, wannan Zakariya babu hamza. Duk inda sun ka zo cikin ƙur'ani, masu karantawa da hamza, duk inda Zakariya ta zo cikin ƙur'ani za su sa hamza. Masu waɗanda ba su sa hamza, duk inda Zakariya ta zo cikin ƙur'ani babu hamza. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Shi yasa muke cewa haka nan karatunmu na riwaya Hafs. Amma da a ce Warshu za ka yi zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, za ka sa hamza kuma sai ka ɗaure shi ƙarshe. To wannan shine bambanci. Suwa suke sa, suwa ne ba su sa wannan? Ga sunan Hafsu, duk inda Zakariya ta zo bai sa hamza, sai hamza. Duk inda Zakariya ta zo hamza bai sa hamza, hamza bai sa hamza. Ko bambanci. Wa hamzatu inda alwaqf sahal hamza ko yawa irin shi ne ta hamza da hamza, wannan hamza da ha'un, wannan hamza da ha'un. Yau to duk inda sun ka zo ba su sa hamza, su ɗaya ne. Sai waɗannan su kuma duk inda Zakariya ta zo sai sun sa hamza. Na farko Nafi'u, duk inda Zakariya ta zo sai ya sa hamza. Ibnu Kathirin, duk inda Zakariya ta zo sai ya sa hamza. Abu Amr, duk inda Zakariya ta zo sai ya sa hamza. Ibnu Amirin, duk inda Zakariya ta zo sai ya sa hamza. Shu'ba, da zama mun nuna muku wata Zakariya, duk inda Zakariya ta zo ga Shu'ba sai ya sa hamza. To ga suna sai a haddace. Waɗannan Zakariya babu hamza, waɗannan Zakariya akwai hamza. Shine Imamu Shatibi ya ce wa qul Zakariya duna hamza jami'ihi sihabun sihabun huma Hamza da Kisa'i ma Hafsihim. Hamza da Kisa'i da Hafsu su ne sihab. Duk inda ka je Imamu Shatibi ya ce sihab, to yana nufin Hamza da Kisa'i da Hafsu. To duk wanda ba su ba suna sa hamza. Wa raf'un ghaira shu'bata lawwala. To ga wani misali, ga wani abin nan. Zakariya ta farko an yi saɓani kala uku gare ta. Zakariya ta farko, waɗannan mun ba ku general ƙa'ida ne. General ƙa'ida ita ce duk inda Zakariya ya ta zo Hafsu da Hamza da Kisa'i ba su sa hamza. General ƙa'ida ita ce duk inda Zakariya ya zo Nafi'u, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amirin, Shu'ba suna sa hamza. Ita ce general ƙa'ida. To wannan Zakariya ta farko, kullama fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Wannan Zakariya ita kadai tana da bambanci guda uku, ita kaɗai. Amma banci ita duk wata Zakariya ta cikin Qur'ani bambanci biyu gare ta, ko dai Zakariya ko Zakariya. Yawwa, to ga bambancin guda uku. Na farko, akwai masu karanta Zakariya kamar yadda mun kai bayani. Na biyu, akwai masu karantawa Zakariya da hamza. Na uku, akwai masu karantawa Zakariya da hamza. Ga sunan su ne bambance-bambancen. Akwai masu cewa wa kaffalaha Zakariya kawai. Ga sunan in ba ku manta ba, Hafsu, Hamza, Kisa'i.
Wa kaffalaha Zakariya. Sai kuma Shu'ba, shi kuma yana cewa wa kaffalaha Zakariya a, Zakariya a, Zakariya a da fatha, ko in ce nasba. Shu'ba shi kadai, wa raf'un ghairu Shu'bata lawwala. Ko sai waɗannan su kuma suna cewa wa kafalaha Zakariya u, Zakariya u. Kun ga bambancin su? Zakariya a, Zakariya u. To suwa ne? Su ne waɗannan na wanda muka zanu ɗazu, babu Shu'ba cikinsu. Na farko Nafi'u, wa kaffalaha Zakariya'u. Ibnu Kathirin, wa kafalaha Zakariya'u. Sai Abu Amr, wa kafalaha Zakariya'u. Ibnu Amirin, wa kafalaha Zakariya'u. Suke wannan shine table ɗin Zakariya ta farko, wa kafalaha Zakariya'u, ga ta nan ta farko. Wannan shine bambancin ta guda uku. Inda kawai an ka samu bambanci, Shu'uba yana fatha, saura suna, Shu'uba yana nasba, saura suna rafa. Shine cewa raf'un, a karanta da raf'a, ghairu Shu'bata, banda Shu'uba lawwala ta farkon. Amma za a ce ko da ke bari mu fitar da khulasar su guda uku. Za mu fitar da khulasar su. Ko? Ɗaya. Wa kafalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya. Bar mu kawo na farkon. Akwai masu karantawa wa kaffalaha, kaffalaha, wa kaffalaha Zakariya, Zakariya kullama dakhala, ba hamza ka amanta. Wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba, Zakariya al-mihraba. Haka kamar yadda muka sa Hafsu yana karanta. To su ne waɗannan guda ukun da a sama: Hafsu, Hafsu, Hamza, Kisa'i. Ga nasu nan. Shi kuma Shu'ba sai ce wa kaffalaha, wa kaffalaha Zakariya a, wa kaffalaha Zakariya a kullama dakhala alaiha Zakariya ul mihraba, Zakariya ul mihraba wajada inda saura.
Sai su ce wa kafalaha Zakariya'u. Kullama dakhala alaiha Zakariya'ul mihraba. An ga bambancin su? An ga bambancin su? Bambancin su guda uku ne wurin nan. Waɗannan su ce wa kaffalaha Zakariya babu hamza, Zakariya babu hamza. Wannan ya ce wa kaffalaha kamar wannan, sai dai ya ce Zakariya kuma ya sa fata. Nan sai ya karanta haka, ya sa Zakariya da hamza. Waɗannan su kuma sun ka ce wa kafalaha, sun ce Zakariya, amma Zakariya ɗinsu ya sha bamban. Shine wa qul Zakariya duna hamza jami'ihi sihabun wa raf'un ghairu shu'bata lawwala. Haka suke, sai a kiyaye. Wannan na Shu'uba ne, Shu'uba. Shu'uba. Waɗannan kuma sauran nan ɗaya, biyu, uku, huɗu. Nafi'u, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, ga suna. Don haka, haka ya kamata kowa ya haddace su. Ka san su ake cewa wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba. Abin ga jama'a na farko kenan. Ka san qira'ar Shu'ba, wa kaffalaha Zakariya a kullama dakhala alaiha Zakariya ul mihraba. Su kuma waɗannan wa kafalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya ul mihraba, su gaba ɗaya suna. Yawwa. Yanzu bari mu nuna kowane guda guda. Uku ɗin nan za mu zaɓi ɗaya cikin nan, ɗaya nan, ɗaya nan. Bari mu fara da na sama. Yadda na saman nan, yadda ƙur'anin Hafsu yake, haka na Hamza yake, haka na Kisa'i yake gaba ɗaya. Amma bari mu buga misali da na Hamza ɗin nan da yake kusa gare mu. Gashi nan. Wa kaffalaha Zakariya babu hamza. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba. Zakariya al-mihraba. Ga ya ce yadda yake, wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba. Mu ƙara duba. To, yanzu bari mu duba na Shu'ba.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا.
وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب. Ga na Shu'ba kaɗai, ƙur'anin shi ne kawai yake karantawa haka na tsakiya. Sai saura. Bari mu ɗauki Warshu.
فتقبلها ربها بقبول حسن
وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، وكفلها زكرياء كلما دخل عليها زكرياء المحراب. To haka duk sauran ƙur'anan suke na ƙasan shi, na ƙasan Nafi'u, Warshun an Nafi' ko? Mun gama da shi. Sai a ƙoƙari a rubuta a haddace. Sai ana yi ana haddacewa. Mutum bai haddace ba, in ya zo wurin karantawa zai iya samun akasi. Dama wannan ba karatu ne na masu karatun riwayoyi ɗaya-ɗaya ba, karatu ne na masu ma waɗanda aƙalla sun iya riwaya biyu zuwa sama. Da haka wanda shi bai ma iya riwaya Hafsu ba, ya hankuri, wannan ba karatun shi ba ne. Masu karatun riwayoyi su ne za su a wannan, kan mutum ya zo ya ɗauka Hafsu ɗin shi ta samu matsala. To, sai mi?
Fanadathul mala'ikatu, fanadathul mala'ikatu. Fanadathul mala'ika. Nan riwayoyi sun yi saɓani guda biyu. Akwai mai karanta fanadahul mala'ika, to sai ya imala, sai ce fanadihu, fanadihul mala'ika, fanadihul mala'ikatu. Akwai masu cewa fanadathu, fanadathul mala'ika. Fanadihu Hamza da Kisa'i, fanadihu, fanadihul mala'ika, sai su yi imala. Sauran kuma sai su ce fanadathul mala'ika. Nafi'u fanadathul mala'ika, Ibnu Kathir fanadathul mala'ika, Abu Amr fanadathul mala'ika, Ibnu Amir fanadathul mala'ika, Asim fanadathul mala'ika. Fanadathul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruk. Ta sai kuma anna Allah yubashshiruk, anna Allah yubashshiruk, anna Allah yubashshiruka bi Yahya ko anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Haka akwai mai karantawa inna Allah fanadatul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrabi inna Allah yubashshiruk, yubashshiruka, inna Allah yubashshiruk. Akwai mai karantawa inna Allah yabshuruk. Akwai mai karantawa anna Allah yabshuruk. Akwai ƙarin ɗaya. Akwai masu karantawa yabshuruk, sai su ce anna Allah yubashshiruk. Bambanci huɗu a wannan wurin. Inna Allah yubashshiruka ga Ibnu Amir, Ibnu Amir. Inna Allah yabshuruka ga Hamza shi kadai. Anna Allah yabshuruka ga Kisa'i, ƙira'ar Kisa'i. Anna Allah yubashshiruk kamsama, a ba kamsama ba, yabshur shi a kamsama, sama da Asim. Nafi'u, Ibnu Kathirin, anna Allah Abu Amr. Sai Asim. Ga suna yadda suke. Don haka Ibnu Amir zai ce فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب إن الله يبشرك. Yana cewa fanadatu, sai ce inna Allah yubashshiruk. Shi kuma Hamza zai ce fanadehu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi inna Allah yabshuruk. Mihrabi inna Allah yabshuruk. Kisa'i fanadehu almala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi ko mihrabi ibnu Dhakwan ko anna Allah yabshuruk. Wannan anna Allah yubashshiruk. Mun gane? Akwai ɗan shiga cikin juna sosai. Ibn Amir da shi da waɗannan, wannan da wannan suna yabe shuru, sai dai sun saba wani anna Allah. Yanzu bari mu nuna kafin mu zo mu yi bayanin yabe shuru da yubashiru. Za mu fara ɗauko kira Ibn Amir. Ina ƙur'anin ta yau gaba ɗaya ba mu nuna shi ba. Bismillah. Ƙur'anin Ibn Amir mu ga fanadatul mala'ikatu ciki. Yusalli fil mihrabi inna Allaha yubashshiru. Shi bambancin karatun shi da waɗannan na ƙasa kawai inna Allaha. Inna Allaha shi na cewa inna Allaha da kasra, su suna cewa anna Allaha. Mu ƙara duba. Inna Allaha, dama mun ce Ibnu Zakwan yana imalan mihribi ko? Ga ta nan. Inna Allaha yubashshiruk. Inna Allaha. Mun gama da Ibnu Amir. Shi kaɗai yake da wannan ƙira'a. Sewa mu ɗauki Hamza. Mu fara da fanadihu. Ga fanadihu. A ƙarfe 4. Fanadihul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi inna Allah. Ga inna Allah ɗin shi nan. Inna Allah mun yi fanadihu ɗazu ko? Inna Allah yabe shuruka. Inna Allah yabe shuruka. Ga nan inna Allah yabe shuruka. Sai Kisa'i, ƙur'anin mu na Kisa'i bai kusa, shi ba za mu nuna shi ba. Sai anna Allah. Bambancin kira Ibn Amir da waɗannan kawai anna Allah ne inna Allah. Yawwa. Ta nan wurin yubashiruka wane ne wane ne zuwa ƙarshe. Akwai bambanci wurin yubashiru na cikin ƙur'ani. Imamu Shatibi yana cewa ma'al kahfi wal isra'i, wato suratu Ali Imrana, inna Allaha yabshuruka bi Yahya ko yabshuruka bi Yahya, ba shine Ali Imrana ba, sai ce ma'al kahfi wa yabshurul mu'minin, wa yabshurul mu'minin na cikin suratul Isra. Ta akwai wa yubashshirul mu'minin shi ma na cikin suratul Kahfi. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan من لدنه ويبشر المؤمنين. Ga sunan shine ma'al kafi, Ali Imran ma'al kafi, kafi wa yubashshira. Ha, me ya kawo wannan kafin ciki? Ma'al kafi wal isra'i yabshuru kam sama na'am. Hamza da Kisa'i suna karanta yabshuru duk waɗannan. Wa yabshuru wa ya yabshura su ne Hamza da Kisa'i. Hamza da Kisa'i. Ma'al kafi wal isra'i yabshuru kam sama na'am. Kam sama na'am. Da Kisa'i su wane ne kam? Ibnu Amir, sama, Nafi'u da Ibnu Kathirin da Abu Amr su suke karantawa, su ne sama ko? Da Asim na'am. To su suke karanta yubashiru. Hamza da Kisa'i. Wa amma Aliyun fal Kisa'iyu natu. Ma'al kahfi wal isra'i yabshuru kam sama na'am. ضم حرك واكسر الضم أثقل. نعم أما في الشورى، شورى akwai yabshuru. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Shura. Na'am, amma fi shura. Nafi'u, Ibnu Amirin, Asim suka cewa yubashiru nan, yubashiru. Duk wanda ba su ba, zalika alladhi yabshuru. Duk wanda ba Nafi'u ba da Ibnu Amir da Asim, wato su ne Hamza da Kisa'i da Ibnu Kathir da Abu Amr, su ne suke karantawa yabshuru nan, zalika alladhi yabshuru. Na'am, amma fi shura wa fi tawbati akisu li Hamzata ma'a kafin ma'a al-hijri awwala. Ga sunan yabshuruhum rabbuhum. Ba shine na Kahfi ba, na Tauba ba. Yabshuruhum rabbuhum. Na wa fi tawbati akisu li Hamzata ma'a kafin. Kaf, suratu Maryam kenan ko? Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litabshura bihil muttaqina. Da ya Zakariya inna nabshuruka ko? Inna nabshuruka bi ghulamin ko? Inna nabshuruka. Da fa inna ma yassarnahu bi lisanika litabshura bihil muttaqin. Litabshura. Shine wa fi tawbati akisu li Hamzata ma'a kafin ma'al hijri awwala. Wane ne na hijirin nan na farko? Fa bima tubashshirun? Inna nabshuruka bi ghulamin alim. Inna nabshuruka bi ghulamin alim. Shine hijiri. Ina sa ran Allah ya sa ban yi kuskure ba. قال أبشرتموني إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. Ko? قالوا لا توجل إنا نبشرك. Shine wa akisu li Hamzata ma'a kafin ma'al hijri awwala, ma'al hijri awwala shine wannan na hijiri.
Wa akisu li wa fi tawbati akisu li Hamza, daga tauba na ma kafin kaf suratu Maryam, inna nabshuruka litabshura bihi almuttaqin wa tunzira bihi qauman ludda, ko ma kafin ma alhijr awwala. Ga sunan. Sai a ce ga Hamza yabshuruhum rabbuhum inna nabshuruka fa inna ma yassarnahu bilisanika litabshura inna nabshuruka. To su ne ga Hamza. Hamza ga sunan. To waɗannan su ne yabshuru kamsa ma na'am dhamma harrik wa sir dhamma atqala na'am amma fi shura wa fi tawbati ikisu li hamzata ma'a kafin ma'a al-hijr awwala. Ga sunan. Yabshuru inna Allaha yabshuruka ko wa yabshuru almu'minin ko wa yabshuru almu'minin ga Hamza da Kisa'i. Duk wanda ba su ba, inna Allaha yubashshiruka ko wa yubashshiru almu'minin, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin, ko qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiru almu'minin. Duk wanda ba Hamza da Kisa'i ba. Zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu ga Nafi'u da Ibnu Amir da Asim. Duk wanda ba Nafi'u da Ibnu Amir da Asim ba, su ne Hamza da Kisa'i da Ibnu Kathir da Abu Amr suna karanta zalika alladhi yabshuru Allahu ibadahu. Shi kuma Hamza cikin Tauba yana cewa yabshuruhum rabbuhum bi rahmatin minhu. Saura suna cewa yubashshiruhum rabbuhum. Inna ya Zakariya inna nabshuruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Duk wanda ba shi ba, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litabshura bihi almuttaqin. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqin. Ga wanda ba Hamza ba. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. Cikin hijiri shine ma alhijri awwala na cikin hijir na farko ga sunan. Inna nubashshiruka inna nubashshiruka. To waɗannan su ne ya bishiru yubashiru wane da dai sauransu. Sai a haddace su, ga wanda ka cewa ya bishiru, ga wanda ka cewa yubashiru, zuwa dai ƙarshe. Ya kamata mu ɗan nuna ko? Mu nuna na hijiri. Nu'allimuhu bil ya'i nassu a'immatin. Ga hijiri. Qalu la tawjal inna nabshuruka. Inna nabshuruka. Mu je kafi. Mu je Isra'a, mu fara sauka suratul Isra. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yabshuru almu'minina. Isra'i ko ma ashhadnahum. Ga na kafi, ma al-kafi wal isra'i yabshuru, ga wa yabshuru almu'minina. Dama biyu ne, wa yabshuru isra'i wa yabshura kafi. Shine ce ma al-kafi wal isra'i yabshuru kamsama. Bari mu je kafi, wai kafin ma al-hijr awwala. Wa kisu wa fi tawbati kisu li hamzata ma kafin, inda ya ce ma kafin to yana nufin wannan inna nabshuruka bi gulamin ismuhu Yahya. Da kun ji an ce kafin cikin suratul cikin Shatibiya to yana nufin tauba ne, wai Maryam. Shine ya ce wa fi menene yake cewa mukhlisan sawa, wa fi kafa fathul lam fi mukhlisan sawa. To kafa din Maryam yake nufi litabshura bihil muttaqina. Tun na Hamza ne ga sunan mun kawo su guda uku. Zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa amilus salihat. Cikin shura shine ya ce wa fi tawbati ikisu li hamzata ma'a kafin na'am hamma fi shura, inda ya ce na'am amma fi shura. To wannan zalika alladhi yabshuru Allahu ibadahu ɗin nan da Nafi'u da Ibnu Amir ga sunan su uku, da Asim su kaɗai ke cewa zalika alladhi yubashshiru, duk wanda ba su ba yabshiru.
Ta mun gama da su. Sai mu je gaba. Wa yu'allimuhu alkitaba, ka amanta mun yi kun fa yakunu ko? To ba za mu tabo shi ba, mun riga mun yi shi. Wurin na akwai kun fa yakunu. Yanzu wanda za mu yi na kusan ƙarshe shine wa yu'allimuhu alkitaba, wa yu'allimuhu alkitaba, wa yu'allimuhu alkitaba. Wa yu'allimuhu alkitaba. Akwai ruwayoyin da ke karantawa da nunu sai su ce wa yu'allimuhu alkitaba, wasu na karantawa da nunu sai su ce wa nu'allimuhu, wa nu'allimuhu ko wa yu'allimuhu. Masu cewa wa yu'allimuhu alkitaba su ne Nafi'u da Asim. Nafi' wa yu'allimuhu alkitaba, Asim wa yu'allimuhu alkitaba. Shi yasa in mun zo da Hafsu zamu ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata. Duk wanda ba su ba yana sa nunun ne sai ya ce wa nu'allimuhu. Ibnu Kathirin wa nu'allimuhu alkitaba, Abu Amr wa nu'allimuhu alkitaba, Ibnu Amir wa nu'allimuhu alkitaba, Hamza wa nu'allimuhu alkitaba, Kisa'i wa nu'allimuhu alkitaba. Ko dai wa yu'allimuhu alkitaba ga Nafi'u da Asim shine yu'allimuhu bil ya'i nassu a'immatin, nu'allimuhu bil ya'i a karanta da ya'un nassu nunun Asim a'immatin Nafi'u, nu'allimuhu bil ya'i nassu a'immatin. Ga sunan bambanci biyu za mu nuna in mun zo. Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum, akhluqu lakum, anni akhluqu lakum. To nan ma riwayoyi sun kasu kashi biyu ko ma uku ma za a ce. Nafi'u yana cewa inni akhluqu ko inniya, inniya ko saura suna cewa anni. Ba muna magana ya atul idafa ba, su mun daɗe da wuce su tun last year. Don haka Nafi'u na cewa inni akhluqu lakum, saura suna cewa anni, inni Nafi'u, anni saura. Wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu ko anni akhluqu. Yawa ba mu rubuta ba. Nafi'u saura Ibn Kathir inniya akhluqu wai anniya akhluqu. Abu Amr anniya akhluqu. Ibn Amir anni akhluqu. Asim anni akhluqu. Hamza anni akhluqu. Kisa'i anni akhluqu. Duk waɗannan anni akhluqu. Nafi'u inni. Fayakunu ka hay'ati tsairi, fayakunu tsairan bi iznillahi. Da kuma fayakunu bi izni cikin suratul ma'ida ko? Riwayoyi suna da bambanci biyu gare su nan. Bi iznillahi da kuma Suratul Ma'ida. Cikin suratul Ma'ida, cikin suratul Araf akwai fa yakunu tsairan bi idnillahi. Cikin suratul Ma'ida akwai fa yakunu tsairan bi idni. To wannan tsairan tsairan din shi muke so mu yi magana akan shi. Ba za mu taɓo ka hay'atu tsaire ba saboda shi ƙira'a ce a shari'a da Abu Jafar da Yaqub ko su ba za mu yi magana akan su ba. Nafi'u yana karanta fa yakunu ta'iran ta'iran, fa yakunu ta'iran bi idnillahi ko fa yakunu ta'iran bi idni cikin suratul Ma'ida. Duk wanda ba shi ba yana cewa fa yakunu ta'iran, fa yakunu ta'iran bi idnillah, fa yakunu ta'iran bi idni. Waɗannan su ne bambance-bambance. Shine cewa fi ta'iran ta'iran biha wa uqudiha khususan, wa fi ta'iran ta'iran biha wa uqudiha. Ta'iran ta cikin suratu Ali Imrana shine biha wa uqudiha da cikin suratul uqud, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Ma'ida kenan a karanta da hamza shine khususan, wai da rashin cire hamza. Mun ga wayo allimuhul kitaba ko ga ya'un, ga inniya inniya akhluqu, fa yakunu ta'iran, fa yakunu ta'iran. To wannan haka yake. Nafi'u shi ke karanta haka nan, saura suna sa nunun. Bari mu ɗauki Ibnu Kathir, shine misali na ƙarshe da za mu buga insha Allah, sai mu tsaya nan. An ɗan ji jiki ko yanzu. Ga wa nu'allimuhu alkitaba ko anniya, kun ga shi ba inni yake cewa ba. Fa yakunu tsairan bi idhnillah da bi izni can cikin suratul Ma'ida. Ga sunan Nafi'u, saura kuma duk wanda ba Nafi'u ba, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, Asim, Hamza, Kisa'i, haka suke. Kuma insha Allah nan za mu tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada shi, kuskure kuma Allah ya fi muna. Wannan shine karatu na 10 kamar yadda muka faɗa. Mun yi shi yau Litinin 15 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan March, miladiya 2024. Allah ya kai mu gobe inda za mu ɗora daga falan ma hassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah, insha Allah. Alhamdulillah.